Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani a ranar Juma'a ya zargi shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙin ba su damar shiga babban taron majalisar, yana mai cewa hakan yana iya kawo cikas a yunƙurin kawo ƙarshen rikicin ƙasarmu. Sojojin da suka yi juyin mulkin dai sun kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli, kuma tun daga wancan lokaci suke tsare da shi da iyalansa. Har yanzu an kasa samun mafita a tattaunawar da ake yi game da halin da ƙasar ke ciki, inda sojojin suka ce za su miƙa mulki bayan shekaru 3, amma ƙungiyar ECOWAS ta yi kira da a yi gaggawar mayar da Mohamed Bazoum, wanda shi ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, a kan mulki. Ƙasashen duniya da manyan ƙungiyoyi, ciki har da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, sun yi mummunar suka kan masu yin juyin mulkin. A wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar, sojojin sun ce Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kauce hanya wajen gudanar da aikinsa, inda ya ƙi bayar da dama ga Jamhuriyar Nijar da ta halarci babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78. Sanarwar ta caccaki matakan yaudara na shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta ƙara da cewa hakan yana iya shafar duk wani yunƙuri na kawo ƙarshen rikicin Nijar. Shugabannin ƙasashen duniya sun je New York a wannan makon domin halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Sojojin sun tura Bakary Yaou Sangare, jakadan Nijar a Majalisar Ɗinkin Duniya kafin juyin mulki, wanda kuma yanzu shi ne ministan harkokin wajen ƙasar, domin ya wakilce su a wurin taron. Mr. Guterres ya ƙi ambaton sunayen jerin wakilan Nijar a wurin taron, sannan ya amince da buƙatar tsohon ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou ta soke muƙamin wakilin Nijar na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. A cewar sanarwar sojojin, Nijar ta yi tir da babbar murya bisa wannan katsalandan na Mr. Guterres a harkokin cikin gida na ƙasa mai cin gashin kanta, inji sanarwar. An tuntuɓi wakilin Guterres domin yin raddi game da wannan zargi. Nijar ce ƙasa ta huɗu da aka yi juyin mulki a yammacin Afirka tun a shekarar 2020, baya ga Burkina Faso da Gini da Mali. Kifar da gwamnatin Bazoum ta jefa fargaba a zukatan ƙasashen duniya game da zaman lafiyar yankin Sahel, wanda ke fama da hare-haren 'yan ta'adda masu alaƙa da Al-Ƙa'ida da Islamic State. Takunkumin da aka sanya wa ƙasar sun haɗa da rufe iyakokin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS, lamarin da ya jefa ta cikin matsanancin ƙarancin abinci da magunguna. Sannan Najeriya ta katse lantarki da take baiwa ƙasar. Shugaban Senegal Macky Sall a ranar Alhamis ya ce har yanzu akwai yiwuwar samun mafita ta hanyar diflomasiyya game da rikicin Nijar, inda ya ce, "Ina fata za a yi amfani da hankali wajen samun mafita. Har yanzu abu ne mai yiwuwa a samu mafita," inji Sall a hira da ya yi da Radio France.